Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kar ku mance, a wannan tashar tamu, wato Biwa Ungogo Tech ko kuma Bai Ungogo Tech, idan ya kasance kai sabon shigowa ne wannan bidiyo, wannan channel ɗin, to kai ƙoƙari kai liking, kai sharing, kai subscribe, sakamakon duk sanda da muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Yau bidiyon namu, insha Allah, zan kawo muku bidiyo akan OTG. Kowa dai ya san OTG, wato OTG abu ne wanda yake idan ga masu editing yana amfani gaskiya sosai. Akwai wata 'yan yatsa da ake ɗan nunawa, wannan shine baki na iPhone da kuma na normal Android, wannan kuma baki ne na Type-C. To OTG dai kamar da kuke shi, akwai mai baki ɗaya, wannan mai baki uku ne. Akwai mai baki ɗaya, only Android ko kuma only Type-C cord, amma wannan mai baki uku ne. Za ka yi amfani da shi da iPhone, za ka yi amfani da shi da normal cord, za ka yi amfani da shi kuma na Type-C cord. To kowa san OTG dai, kamar wannan mouse ɗin, kun gan shi, wannan na kwamfuta. To wannan socket ɗin mouse ɗin ne. To idan ka jona wannan OTG ɗin a jikin wayarka, sai ka zo ka sa socket ɗin nan na mouse. Kana sa socket ɗin na mouse, shikenan, sai ka dinga amfani da wannan ɗin. Idan kun kula, akwai masu video editing a YouTube, za ku ga wani ɗan hannu yana yawo kaɗan a jikin screen, ana nuna maka shiga nan, shiga nan, ko tsinke ko kuma yatsa ko kuma wani ɗan ball da haka za ka gani ana nuna maka ka shiga nan, ka shiga nan, ga yanda za ka yi, ka yanda za ka yi. To shi ma'anar OTG kawai ya nuna maka abin da zai kasance a cikin wannan bidiyo. Ka taɓa nan ya nuna maka, ka dawo ka taɓa nan ya nuna maka, ka taɓa ƙasa, ka taɓa sama. Shine amfanin OTG ga masu editing. Gaskiya wannan yana amfanin su, kuma zai sa mutane su dinga fahimtar bidiyon ka yadda ya kamata ga masu yin editing. To ina fata za ku neme shi ga masu yin editing a channel YouTube, ku yi amfani da shi, kuma za ku ga mutane suna fahimtar bidiyon ku nan da nan, za ku kun samu subscribe ko kuma views a cikin bidiyon ku. To da shi idan ana fahimtar bidiyon ka a cikin YouTube, to a ka fi samun views sosai kuma ka fi samun subscribe. Na gode, mu je mu shiga cikin bidiyon.
Yawa, to yanzu bari mu ɗauko mouse ɗinmu da shi da OTG ɗinmu. Wannan ne shine OTG kamar yadda na muku bayani a baya. Kun ga mai baki uku ne, wannan na iPhone, wannan na normal cord Android, wannan na Type-C. Wannan kuma socket ɗin shine za ka ɗauko. Idan ka ɗauko mouse ɗinka na kwamfuta kamar wannan, sai ka zo ka haɗa shi da socket na OTG, sai ka haɗa shi haka. Kun ga haka ya riga ya haɗu normal, haka ya riga ya haɗu. To sai ka ɗauko wayarka ta Android. Idan ka ɗauko wayarka ta Android kamar haka, sai ka shiga cikin settings. Kowa ya ga san settings. In ka dawo haka labarin wayarka, to ga settings nan, sai mu taɓa settings. Idan muka taɓa settings haka, sai mu zo nan inda ake searching ɗin abu, sai mu danna additional. Kana danna additional, kafin ka ƙarasa ma za ka ga ya fito. Kun gan shi nan ya fito. Bari muku zoom ku gani. Kun gan shi nan, additional settings, ga shi nan ya riga ya fito. To sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa additional settings, sai ka jawo sama. To ga wani wuri nan da aka rubuta OTG connection, ga shi nan, kun gan shi nan a kashe yake, OTG connection. To yanzu za mu kunna shi haka. To muna kunna shi haka, muna sa OTG ɗinmu kamar haka, muna sa, za ku ga nan OTG ɗin ya kawo ta. Kun ga nan OTG ɗin ya kawo ta, kuma gashi mouse ɗinmu shi ma ya riga ya kawo ta. To yanzu duk inda na goga wannan mouse ɗin, za ku ga wannan tsinke yana tafiya. Bari mu fita gaba ɗaya. Kun gan shi nan. Wannan shine alaman nuna abu. Misali, in za ka nuna abu, ka ce misali, kun ga haka, na motsa shi yayi. Kun ga haka. Bari nemo YouTube kuma ku gani. Bari mu nemo YouTube da tsinken. Gashi dai tsinken ne yake yawo yana nemo mana duk abin da muke buƙata a cikin wayar. Kun gani, wannan channel ɗin mu ce ta Bai Ungogo. To gashi nan dai a taƙaice wannan hanya ce za ka dinga Sanin tsinken nan menene amfaninsa a cikin waya ga masu yin editing. Wannan shine amfaninsa. Mun gode, Allah saka da alheri.